Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Nana, wallahi ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Ayya.
Da kika kai ni gidan bokan nan.
To, haka ne ai, shine abokantanka kenan. Amma kar ki manta ina gidan haya ne fa.
Nana, ani ne miki alƙawari. Na ce miki kake ji komi. Ke za ki zauna a gidan nan ba tare da biyan ko sisi ba har muddin ranki.
Haba, da gaskiya?
Ha, insha Allah.
Lallai, na gode sosai. Kai, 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 kai.
Ba abin da ya min zafi irin maganin da bokan nan ya bani ya ce kar kowa ya gani. Ina zuwa matan nan ta gani.
Na ce ki shiru, abin ko ya dame ni. Na ce sai da waccan nan bakar ta gani. Oh, abin ya bani mamaki wallahi.
Mun haushi na ji ba ni ma.
Amma ko za mu yi maganin In ta yi wasa ko wallahi sai ta duka a gabanki.
Ko? Da gaske, Nana?
Sai da ni ba Nana ba ne, ni na ce miki sai ta duka ne a gabanki.
Ki bari dan Allah, Nana.
Na ce ni na faɗa miki. Ashe bata san mu ba kenan. Dukawa zai ta yi a gabanki.
Allah shi ya dana
Nana. Ni fa. Ta yi wasa da ni, Nana. Wa. Abun kuma Allah ya gama yadda.
Ba ni mu shafa. Amma kin burge ni, Nana.
Kar ta yi wasa da ni fa. Wa.
Haka ne ko?
Gaskiya.
Amma ai farashin ne yayi yawa ai, ko ba haka ba ne?
A gaskiya kai dai ka bar shi haka. Wallahi na ma sauƙi. Ba don komai ba, domin ka dinga turo mana abokan sana'anka. Su ma suna zuwa suna mana ciniki.
To shikenan, ba wani abun damuwa insha Allah. Yanzu me ya kamata a yanzu kenan?
Sai mu je cikin rubuta ma receipt, kai kuma ka cike mana yan canjin, ko yaya?
To shikenan, bismillah, mu je office a je a baya abin da ya kamata.
Sanda ka turo mana customer sai ka ce su zo Dudu Motors.
To shikenan, ba wani abun damuwa insha Allah.
Bayan gidaje da filaye da na yi bayani, sai kuma motoci waɗanda suka haɗa da
A magada, kamar yadda aka yi magana filaye da gidaje a baya, shin kun gamsu da wannan magana haka yake?
Mun gamsu. Allah shi gafarta malam.
Ba fa ke aka tambaya ba, mu aka tambaya, domin duk abin da ake karanta ke kika faɗa aka rubuta. Idan kuma muka ji za a cuce mu, ba za mu yi shiru ba, ehe.
Mu ci gaba, an dai ce a ɗaga hannu kafin a yi magana.
Ba za a ɗaga hannun ba, ki yi abin da za ki yi.
Ko dai yaya ne dai, a bari mu ci gaba da abin nan. Cikin motocin akwai Peugeot guda biyu, 406 da kuma GR. Sannan akwai Honda guda ɗaya, sai kuma Carina ɗaya, sai kuma Roka guda biyu.
Jiki ya yi sauƙi, an gode Allah.
Allah ya ƙara sauƙi, baba.
Amin.
Allah ya sa kafara.
Amin, na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai. Kuma gaskiya Sadiq, kun burge ni ƙwarai da ka ce mani wurin rabon gadon ku ba a samu wani kace na ce ba.
Gaskiya ne, baba.
Ba wani wahala.
Ƙwarai da gaske. Ai ka san mu cewa muka yi bari mu fita mu ƙyale su saboda su iyaye su gudanar, in ya so mu daga baya sai mu je.
Haka ne. To kuma akwai abin da nake so ka fahimta kuma ka gane.
To baba.
Ka san su kuɗin gado yadda suke, gaskiya ku kula sosai. In ba haka ba cikin ƙaramin lokaci za ka ga abin ya zo ya lalace a banza a wofi.
Insha Allah baba, da taimakon Allah za mu kula. In Allah ya yarda.
Ba damuwa, alhamdulillah. Allah ya albarka. Kuma akwai abin da dai har yanzu da ƙarshe nake so in gaya maka. A maganar addu'a. Gaskiya ku dage, mamaci ba abin da yake so bayan ya rasu sai addu'a. Dan Allah da Annabi ku dage a riƙa yi ma Alhaji addu'a sosai da sosai.
Muna yi baba, kuma kamar yadda ka umarta insha Allah za mu ci gaba da yi musu addu'a da sauran 'yan uwa musulmi gaba ɗaya.
Madalla, haka ake so, haka ake so. To shikenan. Na gode ƙwarai.
Ni zan koma baba.
Na gode.
Yawwa. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Wai Hamza, me ke faruwa ne?
Kamar ya?
Na ga teburin ne duk ya bushe ba kamar yadda aka saba ba.
Malam, in za ka sha ba ne samu ka sha ba ne samu, in ba za ka sha ba ka tashi.
Amma Hamza, ba dai kan matsalan gadon kuɗin nan ba ne?
Shi ne mana.
Kawai sun ɗauki abu, muna murna baba ya mutu, kawai sun ɗauki abu kawai gaba ɗaya sun ɗora ma Usman. Kawai sun ban mai komai, kawai ya ja ragaman abun.
Kai Hamza, amma fa gaskiya abin da baba ya bari sai a hankali.
To, ni dai ina da shawara.
Shawarar me?
Shawarar me?
Yana buƙatar keɓewa.
Shikenan.
Bayan Allah, kun ji maganar da Malam Sambo ya faɗa. Idan akwai gyara sai ku gyara, kada mu kammala ku maisuwa mana abu baya.
Ba zancen dawowa baya, inda akwai wajen da aka ji gyara za a gaya muku a koma bayan.
Ban ji an lissafa da tifa ba ne ko ta bar shanun sarki ne.
Haba Safiya, ba kyau katse mai magana idan yana magana, wannan haramun ne a shari'a.
Ko da za a tauye ma mutum haƙƙi, Allah gafarta malam.
To wai ma waye zai tauye miki haƙƙin naki? Tifa ita ce cikon na bakwai wanda ne bayani. Shi ko tsabar kuɗi da marigayi ya rasu ya bari shine naira miliyan 11 da naira 100,000 da naira 20,000. Amin. Amin.
Allahu akbar. Naibi, kaga mutuwa kenan. Shi yasa ake cewa mutuwa mai tone-tone. Allah ya ji kanshi.
Ku bari a ci gaba dan addu'a kullum cikin yi masa muke yi. Ehe.
To, bayan miliyan 11 da 100,120, sai kuma naira 20,000 da Maryam ta ba da.
Ka je ka yi zaman ka. Ma ɗaura mana auren ne.
Aka ɗaura wa?
Na ka je ka zauna ne ka da idan na ƙosa ka fito.
To yanzu ɗaurin auren ma a ce daga uba sai ɗansa? Kin taɓa ganin da aka yi haka?
To daɗewan ne.
Ai nasiha yake mun. Ina mun nasiha cewa in kula da yadda rayuwa take tafiya. Kin san yadda rayuwar nan take tafiya. Wallahi.
Ni wallahi da rankwashin ka yayi jijja maka kunni da sai na fi jin daɗi saboda ba ka ji wallahi.
Rankwashi, kin taɓa ganin inda aka yi nasiha da duka?
Ana yi mana.
Watan gaskiya in gaya miki wani abu. Watan kin mori uba. Kin san duk uban da zai zauna ya mai 'ya'yansa nasiha na kan yadda rayuwa suke tafiya, gaskiya ya mori iyaye.
Me kake nufi, watakan ban mora uwa ba kenan?
A'a. Ai ina nufin iyaye, kin san aka ce iyaye ana nufin uwa da uba kenan.
To yanzu na ji magana, amma ka ce na mora uba.
A'a, ni gaba ɗaya iyaye nake nufi. Ai ina ga ya kamata zan tafi.
20,000? An yi wani biyan bashi ne na Alhaji ba mu sani ba?
A'a, ba biyan bashi akai ba. Alhaji Abdullahi shi ya bawa Usman 20,000. Shine shi kuma ya ɗauko 20,000 ɗin ya ce a haɗa a ciki a raba kawai.
Tabɗi, wani Alhaji Abdullahi? Ba dai abokin Alhaji ba. Wannan mutumin da yake mai kuɗi riƙaƙƙe kuma abokin Alhaji a ce ya ba da 20,000. Ai wallahi ƙarya ne, muna fada labarin komi, miliyan 1 ce aka bayar da 20,000. Yawwa.
Shi yasa Maryam ban so kika ba ta ansa ba, da kin bari ni in ba ta ansa da bakina.
Ko ta yi bayani ko bata yi bayani ba, ai mun sani miliyan 1 ne da 20,000 aka bayar.
Saboda Allah lokacin da aka ba da wannan kina kuɗin kina wurin ne?
Ba na wurin, amma Samba mai karantowa ai yana wurin aka bayar.
Eh? Sambo?
Malam Sambo, a dai riƙa jin tsoron Allah ana faɗin gaskiya.
To dan Allah wallahi tallahi ni ban ma ga, inna lillahi wa inna ilaihi, wallahi ni ban ma ga.
Aka bayar. Ya za ki ce miliyan 1? Rufe mana baki. An ƙi a rufe muku baki. Na ce an ƙi a rufe baki.
To ki abin da zaki.
Ha? Sai a yi abin da za a yi mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban ci ba, ban sha ba, samun magana. Ni ban ma ga kuɗi ba an ce wai an ban wai miliyan 1. To ina aka ban, waye ma ya gani
Zargi ne kawai na banza da kake yi, zargi kake yi na banza. Ba zargi ba menene?